خلقه أفلا تعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 5 ga Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 15 ga watan uku shekara ta 2024. Muna cikin tafsirin Suratu Yasin, kuma za mu ci gaba daga aya ta 30 insha Allah. Wannan karatu yana ɗauke da bayani akan munin izgilanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya hasratan alal ibadi.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya hasratan alal ibadi.
Ibn Jarir yake cewa ya hasaratan min al-ibadi ala anfusiha, wato Allah yana cewa ya tsawon nadama ga bayina a ranar tashin kiyama. Wato bayin Allah za su yi nadama, nadamar mai tsanani a ranar tashin kiyama. Za su yi nadama makawunansu, tanadduman wa talahufan fi istihza'ihim. Saboda me Allah ya bayyana dalilin wannan nadamar da za a yi a filin hisabi? Ya ce ma ya atihim min rasulin, babu wani manzo da ya taho ga bayan Allah, illa kanu bihi yastahzi'una, face suna izgilanci da shi. Da jin wannan aya ka sani cewa izgilanci yana daga cikin mafi daɗewan kafirci, mafi daɗewan kafirci, mafi daɗewan zunubi da aka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce ma ya atihim min rasuli, babu wani manzo da Allah ya taɓa aika wa mutane, babu wani manzo da ya taɓa zuwa ga mutane, illa kanu bihi yastahzi'una, face sun kasance suna izgilanci gare shi. Kaga wannan ya gwada cewa duka manzannin Allah sun an musu izgilanci. Kuma haka zaka samu a cikin Alkur'ani, domin inda zaka ɗauki kowane annabi ka tattaro ayoyi da suka yi bayani game da labarinsa, wallahi zaka ga mutanensa sun yi izgilanci gare shi. Ai wannan ayar ma ta ishe mu, tunda Allah ya ce ma ya atihim min rasulin, babu wani manzo da zai zo musu, illa kanu bihi yastahzi'una, face sun kasance suna izgilanci ga wannan manzon. Saboda haka yasa izgilanci yana daga cikin cuta mafi haɗari, yana daga cikin sharruka mafi girma wanda babu zamani da ya taɓa wucewa a tarihin duniya wannan sharrin bai auku gare shi ba. Babu wani guri da za ka nuna a doron ƙasa wanda izgilanci bai shige shi ba. Don haka yasa izgilanci yake cikin mafi muni na zunubin da ake saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda yake kuɓuta daga sharrin izgilanci illa man rahimallah, sai wanda Allah ya tsare shi kawai. Kuma muna roƙon Allah ya tsare mu. Domin me yasa? Ai in ka lura ita ayar, Allah Maɗaukaki bai ce ya hasaratan alal kuffari ba. Allah bai ce ya tsawon nadama akan kafirai. Da Allah ya ce ya tsawon nadama akan kafirai, sai mu ce musulmai mun tsira. Amma Allah bai faɗi haka ba. Ya hasaratan alal ibadi, ya tsawon nadama ga bayina. Ai musulmi bawan Allah ne, kafiri ma bawan Allah ne. Saboda haka izgilanci da kake gani, sharrinsa bai taƙaita ga kafirai ba, har musulmai. Domin wannan kalma ba ta ware musulmi da kafiri ba. To izgilancin nan yana kasancewa ne game da al'amarin addini. Shi yasa Allah ya ce ma ya atihim min rasulin, babu wani manzo da ya zo ga mutane face sun yi masa izgilanci. Abin da za ka lura, Allah bai faɗi wannan ba sai da ya kawo labarin mutanen wata alƙarya da Allah maɗaukake tura musu manzanni uku suka ƙaryata su. Aka samu wani malami a garin da ya taho yana gargaɗi gare su, suka kashe malamin, Allah ya hallaka su. Shine sai Allah ya faɗi wannan. Me yake karantar da kai? Wannan yana nuna maka cewa a dalilin izgilanci Allah yana ɓata aikin mutane. Idan mutum ya zama mai izgilanci ne ga addinin Allah, to Allah zai ɓata aikinsa. Ai saboda an ɓata aikin shi yasa za ka yi nadama a lahira. Inda ba dan an ɓata aiki ba, mutum ba zai yi nadama ba. Amma kaga saboda girman nadaman shine Allah ya ce ya hasratan alal ibadi. Don haka yasa manyan malamai suke gargaɗin mu game da sharrin izgilanci. Allah ka samu ya ɗaukan gargaɗi. Za ka gani ta bayanin Ibn Taymiyya yana Alfatawal Kubra a mujallar na 6 shafi na 22, yana cewa al-istihza'u huwa sukhriya, wanda yakan zo da kalmomi kamar guda biyu a cikin Alqur'ani. A wani wuri Allah ya kira shi as-sukhriya, a wani guri Allah ya kira shi al-istihza'u. Wa huwa hamlul aqwali wal af'ali ala al-hazli wal la'ibi. A ce maka wannan maganar Allah ne, sai ka rena ta. Yo idan ba an rena In ba an rena maganar manzanni ba, ai kaga ba za a ƙaryata su ba. An rena maganar su, shi yasa aka ƙaryata su, aka kashe su. To tunda an kai ga haka, kamar yadda muka karanta wancan aya ta suratu Ali Imran, innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Saboda me? Izgilanci ga manzanni, izgilanci ga malamai, sai Allah ya ce ya ɓata aikin mutum daga duniya har lahira. To kaga idan an ɓata aiki, mutum ya tashi a lahira ana hisabi, sai ya ga shi ba shi da lada. Me ya faru? Sai a ce ai aikinka an riga an ɓata shi a duniya saboda ka yi izgilanci. Kaga nadamar da mutum zai yi, muninta ya yi tsanani. To saboda yawan mutanen da za su yi nadamar, shi yasa Allah yake cewa ya hasratan alal ibadi. Mutanen suna da yawa, Allah ka saba ma cikin su. Ya tsawon nadama ga kafirai, saboda me? Ma ya atihi min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Babu wani manzo da zai zo gare su face sun kasance masu izgilanci gare shi. Saboda haka izgilanci yana da haɗari, babu shakka. Yana daga cikin mafi girman alkaba'ir, mafi girman alkaba'ir. Wanda ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah, yana Alfatawa Al-Kubra, mujallar na farko, shafin 543, ya ce al-istihza'u bi dinillah min al-kaba'ir. Izgilanci idan ya shafi addinin Allah yana cikin mafi girman zunubi, saboda a dalilinsa Allah zai ɓata aikinka daga duniya kafin a je lahira. Abdulaziz Ibn Baz a littafin Fatawa Nurun Ala Darbi, yana mujallar na 4, shafin 172, yake cewa al-istihza'u huwa sukhriya, yake cewa al-istihza'u min aqbahil kaba'iri. Izgilanci yana daga mafi munin manyan zunubi. Idan ana maganar akwai manyan zunubi, to izgilanci yana daga cikin mafi munin su. Wa min aqbahi shururi, kuma yana daga cikin mafi munin sharruka. Don haka yasa duk abin da ya shafi al'amarin Allah, to kar ka yadda ka yi wasa da shi. Wasa da al'amarin Allah yana zama izgilanci. Ba a wasa da abin da ya shafi Allah, da abin da ya shafi Annabi Muhammad, da abin da ya shafi addinin Islam. Ko hira kuke, idan wasa ta zo kansu sai ka ce a lokacin tashi ya yi, kar ka zauna. Me yasa? Saboda yana zama sababin ridda. Nan take mutum yana fita daga musulunci. Ai shi yasa kaga daga cikin mutanen da Allah yake ɓata ayyukansu akwai murtaddi, mutumin da ya ridda. Mutanen da Allah yake ɓata ayyukansu a duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayaninsu a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban, kuma an samu hadisai daga manzon Allah akai. Kamar yadda muka karanta wancan aya ta suratu Al Imran, wanda ya kashe malami yana cikin waɗanda Allah yake ɓata ayyukansu a duniya da lahira. Wannan Allah da kansa ya faɗa, ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. To idan mutum yayi ridda, shi ma aikinsa yana ɓaci. Wannan Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Baqara aya ta 217, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun. Idan mutum yayi ridda ya bar addininsa har ya kai ga mutuwa yana kafiri, to wannan shine bambanta fatawar al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i. Shi al-Imam Malik yana cewa da zaran mutum yayi ridda aikinsa ya rushe. Sai al-Imam Shafi'i ya ce a'a, idan mutum ya yi ridda aikin bai rushe ba, ana jira a gani sai ya mutu bai tuba ba. Idan ya mutu, ranar da ya mutu bai tuba ba, to babu shakka aikin sai ya rushe. Sai ya karanta wannan aya ta suratul Baqara, domin zahiri abin da Allah ya faɗa kenan, wa man yartadid minkum an dinihi, wanda ya yi ridda daga cikin ku ya bar addininsa, sai Allah ya ce fayamut, har ya kai ga mutuwa, wa huwa kafirun, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan ayyukansu sun ɓaci a duniya da lahira. Yanzu misali, mutum ne ya yi alwala kafin a yi sallar la'asar sai ya yi ridda.
To kafin ladan ya tada iqama sai yayi nadama, ya zo ya ce, ya zo ya samu liman ya ce ya tuba. Alwalarsa tana nan ko ba ta nan? Alwalarsa tana nan, domin bai riga ya mutu ba ai. Sai ya mutu aikin zai rushe. Tun da bai mutu ba ya tuba, alwalan ba ta lalace ba. Saboda haka sai ci gaba da sallar shi. Allah ya ce fa'ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. So kaga mutumin da ya ridda ya kai ga mutuwa bai tuba ba, Allah ya ce ya bata aikinsa daga duniya har lahira. Saboda haka yasa Allah ya ce wa ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗannan su ne ‘yan wuta, kuma a cikinta suke dawwama. Daga cikin abin da ke sa mutum ya yi nadama a lahira saboda aikinsa ya rushe, akwai ƙyamar shari'ar musulunci. Kaga kenan ba kafirai suke yi ba, akwai musulmai. Za ka samu musulmi ne amma ya kyamaci shari'ar da Annabi Muhammad ya zo da ita. Musulmi ne. Kuma za ka ɗauka kamar ba su da yawa, suna nan da yawa a cikinmu. Misali, akwai mutumin da duk sa'ilin da ya ga wani wanda yake da mata huɗu ransa sai ya ɓaci, ko musulmi ne. Musulmi ne, amma in ya ganka aka ce ai kaga wannan matan huɗu, ya ce ta ashe wannan akwai wawa. Kaga a zuciyarsa ya kyamaci shari'ar manzon Allah. Wannan kyamar da take zuciyarsa yana ganin ƙaramin bala'i ne. To a suratu Muhammad aya ta 9, Allah Maɗaukaki ya ce walladina kafaru fa ta'sal lahum.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Allah ya gaya mana a suratu Muhammad aya ta 9, Allah ya ce walladina kafaru, su waɗanda suka kafurce, fa ta'sal lahum, sharri ya tabbata gare su. Wannan ita ce fassaran Muhammad bin al-Qasim ibn al-Anbari, daga cikin fitattun masana harshen Larabci, Allah ya mishi rahama. Idan aka ce at-ta'asu ash-sharr, idan Allah ya ce fa ta'asal lahum, arada alzamahum sharra. Allah ya ce su kafirai sharri ya tabbata gare su idan aka tashi a filin hisabi. To akwai waɗanda zaka ga suna fassara wannan kalma ta at-ta'asu da al-bu'du, babu laifi. Misali, waɗanda suka kafurce, nisantan rahamar Allah ya tabbata gare su. To idan an ce sharri ya tabbata gare su, idan aka ce nisantan rahama ya tabbata gare su, duk ma'ana guda ce. Me yasa Allah maɗaukaki ya ce sharri ya tabbata ga kafirai a ranar kiyama? Ya ce wa aballa a amalahum, kuma ya ɓata ayyukansu. Kaga su ma an ɓata aikinsu. Me dalilin ɓata aikin? Zalika bi annahum karihu ma anzalallahu, saboda sun ji kyamar abin da Allah ya saukar. Shine dalili. Idan kafiri zai ji kyamar abin da Allah ya saukar, Allah ya ɓata aikin shi. Kana tsammani kai musulmi wani gata kake da shi? Ka kyamaci abin da Allah ya saukar, kai ma Allah ya bar maka aikin, ba zai yiwu ba. Saboda haka yasa duk sa'ilin da a zuciyarka ka ji akwai kyamar wata sunna ta manzon Allah, domin Allah ka kama addu'a kafin ka mutu. Ka riƙa roƙon Allah ya cire maka ƙiyayyar sunnar Manzon Allah, domin Allah bai canza alƙawarinsa. Allah ba zai taɓa canza alƙawari ba. Ya ce zalika bi annahum karihu ma anzalallah, sun kyamaci abin da Allah ya saukar, fa ahbata a'malahum, sai Allah ya ɓata aikinsu. Domin idan ka ji kyamar sunnar Manzon Allah, to wannan ke nuna cewar baka da imani da cewar Allah ya fi kowa sanin kamala. Abin da kake tsammani shine shari'a ta zo da naƙasa. Idan aka danganta naƙasa ga Allah kuma ridda ne. Allah ka tsare mu. Babu shakka ba laifi ba ne don ka ƙi mata huɗu. Wannan ba a ce dole sai ka aure mata huɗu ba. Mace ɗaya a karantarwanmu, karantarwan da annabi ya mana, auren mace ɗaya shine sunnar Manzon Allah. Idan za ka ƙara wani aure, babu shakka sunna ce, amma akwai sharaɗi. Domin auren mace ɗaya babu sharaɗin adalci, amma auren mace biyu akwai sharaɗin adalci.
Auren mace uku akwai sharaɗin adalci, saboda haka dan baka yi ba, wannan ba laifi ba ne. Amma in aka samu wani yayi, sai ka yi mai fatan alkhairi. Amma idan ka kyamata a zuciyarka cewar wannan mutumin wawa ne, to babu shakka mutum yana tare da wata babbar musiba. Allah ya mana kariya. Kuma ba shi kaɗai ba, za ka ga mutane ta sashin haihuwa, wannan Allah kaɗai ya san yawansu. Mutanen da za su yi aure take a sha maganin ƙayyade iyali, banda Allah babu wanda ya san adadinsu. Kuma inda za ka tara su a cikin mutum 100, me yasa ba ka san ka hayayyafa? Sai ce ina tsoron talauci. A nan ina aƙidarsa? Wake ciyarwa? Wake shayarwa? To amma idan ka faɗi wannan sai ce a jahilci ne. Yanzu wancan gashi nan ɗan dako ne, yayi mata huɗu, ba wanda yake bashi abinci a unguwan banda mu, kaza kaza, ya ta baka misali. Matsalar ita ce duk abin da ya tabbata daga manzon Allah, to wannan abin ya fi gaban a zauna ana tattauna shi, ya fi gaban a yi raini gare shi, ya fi gaban a zauna ana korafi a kansa, ko da hikimar abin bai bayyana gare ka ba. Kar ka yadda ka soki sunnar Annabi Muhammad. Wallahi duk mutumin da ya yi suka ga sunnar Manzon Allah, Allah yana ɓata ayyukansa. Wannan babu shakka gaskiya ne, kuma ba shi kaɗai ba ne, domin a suratu Muhammad Allah maɗaukaki ya bayyana abubuwa kamar guda uku. Kaga na ɗaya, ya bayyana ƙyamar shari'a, ya ce idan mutum ya ƙyamaci shari'a, Allah yana ɓata aikinsa. To ba nan kaɗai ba, na biyu, idan ka ƙyamaci abin da Allah yake so, karahatu ridwanillah, abin da Allah ya yarda da shi kai baka so, wattiba'uhum ma askhata Allah, abin da Allah baya so shi kake so, to a dalilin haka kai ma Allah zai iya bata aikinka. Wannan ma ya zo a suratu Muhammad aya ta 28, innal ladina irtaddu ala adbarihim.
الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان، من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم أسرارهم.
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
So kaga a nan akwai mutanen da mala'iku suke dukan su kafin su karɓi rayukansu. Allah ka saba mu ba ne. Kuma kaga tana yawa ma da mutum yayi. Don haka yasa in ka ɗauki magana daga farko, innal ladina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Duk mutumin da kaga yayi ridda bayan shari'a ta samu gare shi, shaytan ne ya fisge shi. Sai Allah ya ce zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amri wallahu ya'lamu israrahum. Waɗanda suka yi ridda ya zamanto suna karkata makafirai, suna gaya musu maganganu na kwantar da hankulansu, suna mu'amala tare na cutar da addinin Allah. Sai Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ika, yaya al'amari zai kasance a lokacin da mala'iku suka zo karɓar ran mutumin da ya yi ridda? Yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Mala'iku ba za su karɓi ran ba sai sun daki mutum, a daki fuskarsa, a daki bayansa. Me yasa mala'iku suke dukan mutum kafin a karɓi ransa? Allah ke zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah, saboda sun bi abin da yake fusatar da Allah, wa karihu ridwanahu, sun kyamaci bin yardan Allah. Me ya faru? Fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bata aikinsu.
Kaga ya nuna hatta mu'amalarka, ta dalilin mu'amalarka aikinka yana iya ɓaci. Idan za ka bi abin da ke fusatar da Allah, ka kyamaci abin da Allah ya yarda da shi, to Allah zai ɓata aikinka. Saboda haka ta mu'amala, ta al'adunmu, halayenmu da 'ya'yanmu, akwai buƙatar mu sa lura. Idan mutum yana ƙyamar sunnar Manzon Allah, yana sha'awar rayuwar kafirai, to wallahi ba abin mamaki ba ne Allah ya ɓata aikinsa kafin ya mutu. Wannan zahiri ya zo a cikin Alƙur'ani. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, yana mujallar na shafin 195, Suratu Muhammad, aya ta 28. Wannan ya nuna cewar mutum ya kyamaci hukuncin Allah. Duk mutumin da zai ji kyamar hukuncin Allah, abin da Allah ya yarda da shi ya zama kai baka so, abin da Allah baya so ya zama shi kake so, wajibi ne kowane musulmi ya kiyaye kansa, domin idan zuciyarka ta ɗauki wannan siffa, wallahi mutum ba zai gama lafiya ba. Saboda haka yasa akwai haɗari babba. Kuma wannan ma yana cikin Suratu Muhammad. Kuma idan hali ya yi muni, zai kai ga mutum ma yana faɗa da sunnar Manzon Allah. Musulmi ne zaka samu yana faɗa da sunnar Manzon Allah. Wannan ma ya zo a Suratu Muhammad aya ta 32. Allah ya ce, innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا.
Me ya ce a ƙarshe?
وسيحبط أعمالهم.
Kaga duk waɗannan ayoyin suna Suratu Muhammad. Da an kawo bayani sai a ce Allah zai ɓata aikin. A nan ma yana nuna maka haɗarin faɗa da sunnar Manzon Allah. Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah wa shaqur rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda. Kaga mutum uku ne, da kafirai, da masu hana mutane bin addinin Allah, da masu faɗa da sunnar Manzon Allah. Shaqur rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda. Yace waɗannan mutanen lan yadurrullaha shay'an, ba za su iya cutar da Allah ba. Saboda haka duk inda ka kai ga ƙin sunnar Manzon Allah, kana ta faɗa da ita, aikin banza kake. Kuma wallahi in ka lura, in dai aka ce ma sunna ta shiga unguwa, to makiyinta sai dai ya ƙaura, amma ƙaruwa take. Saboda haka yasa in ma kana faɗa da sunnar Manzon Allah, aikin banza ne. Dalilin wannan ayar, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah wa shaqur rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda, Allah ya ce lan yadurrullaha shay'a, ba za su cutar da Allah da komi ba. Amma me zai biyo baya? Wa sayuhbitu a'malahum, Allah zai bata ayyukansu. Kaga bata aikin nan shi ke sa mutum ya tashi a lahira yana nadama, aikinsa ya ɓaci bai ma sani ba. Kaga musulmi ne, yana sallar, yana azumi, yana komi, amma yana faɗa da sunna ɗaya ta manzon Allah. Allah ya alkawari zai ɓata aikinsa. Sunna ɗaya. Saboda haka yasa haɗari ne a gabanmu mai girma. Allah bai ce kafirai kaɗai za su yi nadama ba. Waɗanda za su yi nadama, abin da ya ce ya hasratan alal ibadi, ya tsawon nadama ga bayina. Allah ka saba ma cikinsu. Wallahi ko rashin kunya kai ga manzon Allah, Allah yana ɓata aikinka saboda darajar manzon Allah. Bare mutumin da zai yi faɗa ma da sunnar da annabi ya bari, ka yi rashin kunya ga manzon Allah, Allah zai ɓata aikin. Zaka ce ina hujjarsa? Ai wannan ya ma zo ne a farkon Suratul Hujurati. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Kaga wannan gargaɗi ne Allah yake wa masu imani, ba kafirai ba, a farkon Suratul Hujurati.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryoyinku sama da muryar manzon Allah. Ai dama alamar rashin kunya shine kana faɗa mutum ya ɗaga murya a gabanka. To daga nan Allah ya gargaɗi yake gaya mana shi annabi darajarsa ta ɗara ta kowa. Kar ku yadda ku ɗaga murya a gabansa in yana magana da ku, to magana muryar ka kar ta tashi. In yayi magana da kai a hankali, ka amsa a hankali, amma kar ka ɗaga murya. Wala tajharu lahu bil qawli, kar ku ya zama kuna tsawa ga annabi, ka jahari ba'dikum li ba'din, yanda mutane ke tsawa ga juna. Yanda za ka yi magana da abokinka ka ɗauka haka za ka yi magana da manzon Allah. Allah ya ce ba daidai ba ne. Me yasa? Allah Maɗaukaki ya ce an tahbata a'malukum, aikinku zai lalace, aikin zai lalace. Wa antum, aikinku ya lalace alhali ku ba ku ma sani ba. Dalilin da yasa aikinka ya ɓaci saboda rashin ladabi ga manzon Allah. Allah Maɗaukaki ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ashe kaga rashin sani ba hujja ba ne a nan. Kar ka ce wai ai ban sani ba ne. Ai Allah ya ce ai alhali ba kuma sani ba. Kaga kenan ko da za ka yi rashin kunya ga manzon Allah a halin rashin sani, wannan uzurin Allah ba zai karɓe shi ba. To bare mutumin da zai yi faɗa ma da sunnar annabi, to kaga wannan haɗarinsa ya fi muni. Don haka yasa wannan magana ta Allah cewar za a yi nadama a filin hisabi, wannan nadamar ba ta tsaya ga kafirai ba. Duk mutumin da ya kasance ya yi izgilanci ga addinin Allah ko ga annabi Muhammad, ko ya aikata abin da ya shafi munafinci, saboda shi ma munafinci yana daga nau'i na izgilanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka dubi Alƙur'ani za ka gani, misali a Suratul Ma'ida, aya ta 53, Allah Maɗaukaki ya ce wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina
آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Wannan shi ya nuna maka cewar munafinci da izgilanci suna haɗe, domin Alƙur'ani bai raba su ba. Allah ce wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim. Mu'minai za su ce yanzu waɗannan su ne suka dage suna rantsuwa, innahum lama'akum, cewa suna tare da ku. Domin ba za ka iya gane munafiki ba, ba za ka iya ba, babu mai gane munafiki sai Allah, wanda Allah da kansa ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan munafikai Allah ya ce habitat a'maluhum, ai aikinsu ya rushe, fa asbahu khasirin, don haka sun waye gari suna cikin masu hasara. Wannan ya nuna cewar munafinci yana daga nau'in yaudara wanda Allah Maɗaukaki a dalilinsa yake ɓata aikin bawa. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir na ita wannan aya ta 53 ta Suratul Ma'ida, Ibn Kasir ya ce hadhihi aidan min sifatil munafiqin, wannan ma yana daga siffofin munafikai, la yaslamu ahadun an min aibihim wa lamzihim min jami'il ahwali. Saboda haka zaka taras, Ibn Kasir ya ce zaka taras da munafiki babu wanda ya tsira gare shi ta wajen izgilancinsa. In dai munafiki ne, to zaka ga yana izgilanci ga malamai, ya izgilanci ga masu riko da sunnar Manzon Allah, aikinsa kenan. To Allah ya ce ya ɓata aikinsa tun kafin ya mutu, shi ma yana cikin masu nadama a ranar tashin kiyama. Kuma a farkon Suratul Baqara zaka ga ma Allah ya bayyana mana ƙarara munafikai suna izgilanci. Wa idza laqul ladina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda.
Ci gaba, masaluhum.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا.
Yawwa.
فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم، ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Idan ka dubi farkon Suratul Baqara daga aya ta 14, Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, in sun haɗu da muminai, qalu amanna, za su ce mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan sun keɓanta da shedanu ƴan uwansu, qalu, sai su ce musu inna ma'akum, muna tare da ku, inna ma nahanu mustahzi'una. Kaga da karara Allah ya tabbatar munafikai sun ce mu izgilanci muke yi. To ai duk wanda ya izgilanci ko Allah zai bata aikinsa daga duniya. Saboda haka daga nan zuwa ƙarshen inda muka tsaya zaka ga amsar ta fito. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai mai da izgilancin a kansu. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, Allah zai ƙyale su, shiriyar ma ba za su samu ba. Haka za su dinga tabbata a wannan bata ɗin, suna ɗimauta har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Shi ne sai Allah ya yi summarizing al'amarinsu, ya ce ula'ika alladhina ishtarawu dalalata bil huda, mutanen da suka ba da shiriya suka karɓi ɓata kenan. Fama rabihat tijaratuhum, kaga fataucin su bai riba ba, wa ma kanu muhtadina, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Allah yana so ya nuna mana aikin ma da suka yi mai kyau ya ɓaci, sai ya ba mu misali. Masaluhum ka masalil ladhi istawqada naran, misalin su kamar mutum ne ya kunna wuta, falamma aba'at ma haulahu, sai da wutan ta haska kewayen mutum, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken. Me yake nufi? Aikin ya ɓaci. Sai ya ce wa tarakahum fi zulumatin la yubsiru, saboda haka Allah ya bar su a cikin wani irin duhu wanda ba za su iya ganin hanya ba. Wannan ya ba da misali da summun bukumun umyun. Duk inda haske na imani yake, Allah ya batar da shi ga munafiki. Saboda haka yasa munafinci bala'i ne. Munafinci yana daga cikin dalilai da ke sa Allah ya ɓata aikin mutum, sannan kuma mutum ya tashi a lahira a cikin masu nadama. To haka nan shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, duk mutumin da zai yi shirka to zai yi nadama, domin kuwa Allah zai ɓata aikinsa. Wannan ƙarara ya zo a Suratul Tauba aya ta 17. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallah.
المشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Allah maɗaukaki ya ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallah, baya taba dacewa ga kafiri ya zama shine mai raya masallaci. Kwamitin masallaci kuma a samu akwai kafiri. Allah ya ce wannan ai shirme ne. Shahidina ala anfusihim bil kufri, sai dai in ya tuba, amma yana ma kansa shaidan kafirci ya zama suke kulawa da masallaci, a wannan bai daidai ba. Me yasa? Sai Allah ya ce ulaika alladhina habitat a'maluhum, ai saboda kafirai mushrikai aikin su ya ɓaci. Wannan shi yasa malamai suke cewa idan mutum yayi shirka to babu shakka aikinsa yana ɓaci. Wannan Alƙur'ani shi ya tabbatar da haka. Ula'ika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Waɗannan ayyukansu sun ɓaci kuma masu dawwama ne a cikin wutar jahannama. In ka dubi Majmu'u Fatawa na Ibnu Taymiyya, yana mujallar na 15 shafi na 48, ya ce fal istihza'u bi hadhihi al umur, wato isgilanci idan ya shafi addinin Allah, ya shafi Annabi Muhammad, ya shafi karantarwan Islam, mutalazimun والضالون مستحقون بتوحيد الله تبارك وتعالى يعظمون دعاء غيره من الأموات. Matuƙar mutum ya kasance mai izgilanci ne ga Allah, to ƙarshen ta al'amarinsa zai zamanto halaka, ƙarshen ta a wayi gari sai ya zama mushriki.
Don haka da izgilanci da shirka suna da alaƙa. Idan aka ce maka wane mushriki ne, baka raba shi da izgilanci. Duk mai izgilanci Allah yana ɓata aikinsa, kuma sai ya yi nadama a filin hisabi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dubi bayanin da Allah ya yi game da Annabi Muhammad, yake cewa: "Wa idza ra'auka in yattakhidunaka illa huzuwan, a hadha alladhi ba'asa Allahu rasula." Idan sun ganka sai su ringa izgilanci gare ka, suna cewa: "Yanzu wannan ne Allah ya aiko shi, wai shine manzo gare mu? In kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha." Su waye suke faɗin wannan? Ai mushrikai ne a garin Makka. Da sun ga Annabi sai ce: "A wai wannan mutumin wai shine Allah ya aiko? Yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko sai wannan? Ai kaɗan ya rage ya raba mu da gumakanmu, in ba dan mun daure ba, da wannan mutumin ya raba mu da gumaka." Shine sai Allah ya ce: "Wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila." Ranar da suke ganin azaba za su gane tsakaninsu da Annabi Muhammad waye tafarkinsa ya fi ɓacewa. Ibn Taymiyyah ya ba da misali da wannan. Saboda haka yasa shirka tana sa aikin mutum ya ɓaci. Allah ka raba mu da ita. Kai ba ma mu ba, saboda haɗarin shirka sai da Allah ya ba da misali da Annabi Muhammad, da ya zo a Suratu Zumar aya ta 65: "Wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika."
أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce: "Wa laqad uhiya ilayka", haƙiƙa mun yi wahayi gare ka, "wa ila alladhina min qablika", haka ma manzanni waɗanda suka zo kafin kai. Menene wahayin da Allah ya yi? "La'in ashrakta", da dai za ka yi shirka ya kai Muhammad, "la yahbatanna amaluka", da aikinka ya ɓaci. Kaga magana ta ƙare. Idan za a faɗi wannan ga Annabi Muhammad, kana tsammanin akwai wanda zai yi shirka aikinsa bai ɓaci ba? Saboda ka yi sa wannan misali ne ga musulmai ba kafirai ba. Mutum nawa ne musulmi yake shirka ga Allah, kuma yana nan yana ganin wai shi musulmi ne, yana ta azumi, yana ganin ladan na nan. Allah ya ce inda Annabi Muhammad zai yi shirka, wallahi zai ɓata aikin shi. Sai Allah ya ce: "Wala takunanna minal khasirin", kuma da ka kasance cikin masu hasara a ranar tashin kiyama. Dama ana magana ne akan mutanen da ke asara. Waɗanda suke hasara su ne waɗanda ladansu ya ɓaci daga duniya ba su ma sani ba. To daga cikinsu akwai mai yin shirka. Yanzu mutum nawa ke tafiya gurin boka? Mutum nawa ke mu'amala da boka kuma yana da'awar cewa shi yana riko da sunnar Manzon Allah? So kaga mutanen da za su yi nadama a filin hisabi ba kafirai kaɗai ba ne, hadda musulmai. Kuma abin da yasa yake da haɗari, riya kanta, idan mutum ya zama mai riya ne, wallahi shi ma Allah yana ɓata aikinsa. So kaga kenan ba kafirai kaɗai ba ne. Ta ina za mu ga hujjar riya? Ai wannan ya zo a Suratu Hudu aya ta 15: "Man kana yuridul hayata dunya wa zinataha."
يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Sai ya ce,
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Me ya ce a gaba?
وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
To kaga wannan ayar ta nuna mutumin da yake riya, shi ma Allah yana ɓata aikinsa. Shi yasa aka ce: "Man kana yuridul hayata dunya wa zinataha", ai ba wani abu ba ne riya illa ka yi aiki don duniya. Shine riya. Ka yi aiki don ka samu duniya ko ƙawar duniya. Sai Allah ya ce: "Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha." To za mu ba su ladan su a nan. Saboda haka idan mutum yana riya, Allah yana haɗa ladansa ne na lahira sai ya turo duniya sai ya bashi.
Sai turo masa ladansa a nan duniya ya bashi, wa hum fiha la yubkhasun. Allah ya ce kuma ba za a rage komi ba, ba za ka mutu ba sai ka cinye ladan karkab. Shine ma'anar la yubkhasun. Mutum ba zai mutu ba in mai riya ne, Allah sai ya kawo mar duk ladansa ya cinye. Shi yasa a gaba Allah ya ce ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Waɗannan su ne mutanen da a lahira ba su da wani abu face wutar jahannama. Me za ka ce? A'a, ya za a yi mutum kuma ya shiga wuta kuma gashi yana sallah? Sai Allah ya ce wa habita ma sana'u fiha. Ai duk abin da suka yi na alkhairi a duniya Allah ya bata shi. Sai Allah ya ce wa batilun ma kanu ya'maluna. Duk abin da suka zan suna aikatawa ya zama to shirme ne, babu lada a kansa. So idan ka dubi waɗannan dalilai za ka gane girman magana da Allah ya yi a aya ta 30 ta suratu Yasin. Don wannan ayar ita kaɗai ce a cikin Alƙur'ani. Allah bai taɓa faɗin magana irin wannan ba sai a nan. Ya hasratan alal ibadi, ya daɗewar nadama ga bayina. Allah ka saba ma ciki. Allah yana cewa a filin hisabi bayinsa za su daɗe suna nadama. Me dalilin nadama? Izgilanci. Saboda haka in ka duba ta dalilai da muka kawo, waɗanda za su yi nadaman nan ba kafirai kaɗai ba ne. Ana samun musulmi da yake izgilanci da addinin musulunci, ko ya yi izgilanci ga Allah, ko ya yi izgilanci ga manzon Allah. Saboda haka yasa shi Allah ya sani ita aljanna ta mai babban rabo ne. Saboda haka yasa Allah ya koya mana wata addu'a. Ita wannan addu'an mu riƙa yinta, domin wallahi da gani har kai babu wanda ya sani ko muna cikin masu nadama a filin hisabi. Babu wanda ya sani sai Allah. Saboda haka yasa Allah ya koya mana wannan addu'a a ƙarshen suratu Ali Imran. Zaka ce me dalilin addu'ar da ta zo a ƙarshen suratu Ali Imran? Dalilinsa shine kada ka tashi a lahira ba ka da lada. Wannan babban bala'i ne. Ka tashi a lahira gashi ka yi ibada. Ai saboda ibadun Allah ya samu sharaɗi, ba haka kawai ake yi ba. Ba wai ka yi sallah kaɗai ba ne, ka yi alwala, ka yi, akwai sharaɗi. In baka cika ba shi Allah ba zai baka lada ba. Saboda haka kaga kenan mutumin da ya yi nadama a filin hisabi shine nadamarsa tafi muni. Wannan addu'ar ta zo daga aya ta 195. Allah ya koya mana wannan addu'a, ya kamata musulmi ya riƙe ta, ya haddace, ya riƙa yin ta. Shi yasa Allah yake siffanta masu yin ta da cewar yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
In ka lura, Allah subhanahu wa ta'ala da ya fara magana game da masu yin wannan addu'a, ya ce suna zikirinsa a zaune, a kwance, suna tafiya. Ƙiyaman qu'udan ala junubi. Kana tsaye, ka yi addu'an nan. Kana zaune, ka yi addu'an nan. Kana kwance, ka yi addu'an nan. Ka zama kana tuna Allah. Kana tuna Allah, in ka tuna Allah, haɗuwarka da Allah, don komai daɗewa wannan ranar tana zuwa, za mu haɗu da Allah. Wannan ranan wallahi ita ce babban haɗari da ke gaban ɗan adam. Don haka sai Allah ya koya mana addu'ar da ya kamata mu yi. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Ci gaba.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير.
Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Allah, wanda ka shigar da shi wuta hakika ka kunyata shi. To kuma mun sani in ma ka sa mutum a wuta ba zalunci ba ne. Wanda duk aka sa a wuta shi ya zalunci kansa. Wa ma lil zalimin min ansar, kuma azzalumai ba su da wasu masu taimakon su a ranar kiyama. Suna cewa
ربنا إنك
Sami'na.
فاغفر لنا ذنوبنا.
Rabbana innana sami'na munadiyan.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا. إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Daga cikin addu'an da suke suna cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, ya Allah, mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani, wato annabi Muhammad kenan. An aminu bi rabbikum, annabi yana cewa ku yi imani da Allah mahaliccinku. Fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana, ya Allah, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana laifukanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana laifukanmu, wa tawaffana ma'al abrar, ka ɗauki rayukanmu tare da mutanen kirki. Wannan addu'an tana da albarka ƙwarai, kuma bata tsaya haka ba.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Sai su ce rabbana wa atina ma wa'atana, ya Allah, ka ba mu abin da ka mana alkawarinsa. Ai kaga Allah ya mana alkawari za mu samu aljanna idan mun bi manzanni. Yanzu kana ganin kamar kana bin manzo, ba mamaki baka cika sharaɗin ba. To amma addu'an nan tana da muhimmanci, saboda addu'an kana nuna ma Allah za a iya samun gazawa a wurinka. Wannan alkawarin da kai mana cewa za mu samu aljanna akan a bakunan manzanninka, la tukhzina yawmal qiyamati, Allah ka cika mana wannan alkawari, kada ka kunyata mu a ranar kiyama. Kaga wannan shine ainihin babban abin lura. Ashe akwai musulman da Allah yana kunyata su. Saboda haka yasa kake roƙon Allah kar ka zama cikin waɗanda ake kunyata su. Innaka la tukhliful mi'ad, Allah baka saba alkawari. To idan kana wannan addu'a, kar Allah ya kunyata ka, Allah zai ƙarfafa ma imaninka ka rabu da duniya lafiya. Saboda haka yasa waɗannan addu'o'i suke da albarka mai ɗimbin yawa. Me yasa? Ai malamai suka ce to ba duka addu'an Alƙur'ani ne Allah zai koyar kuma take ya ce ya karɓa ba in banda wannan. Kaga anan Allah shi koya mana addu'an, bayan ya koya mana addu'an shi da kansa ya ce fastajaba lahum rabbuhum.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن المآب.
Husnul sawab.
والله عنده حسن الثواب.
Yanzu idan ka dubi wannan addu'a da Allah ya karantar, bayan Allah ya koya mana addu'an sai kuma ya ce ya karɓa, saboda ya nuna maka gaggawar ijaba ga mutumin da ya wannan addu'a. Don haka ya kamata mu riƙe ta. Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum, sai Allah mahaliccinsu ya amshi addu'an. Ka gani da kai sai Allah ya karɓa, kuma Allah ya gane me suke nufi, domin abinda suka ce ma Allah, rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyama, Allah karka kunyata mu a ranar kiyama. Sai Allah ya gane ai suna tsoron kar a ɓata aikinsu daga duniya ne. Allah ya gane, saboda haka da ya tashi amsa sai ya ce anni la udhi'u amala amilin minkum, Ba zan ɓata aikin wani daga cikinku ba, min zakarin aw unsa, namiji ko mace. Ba'dukum min ba'din, ai sashi daga sashi ne. Kaga Allah ya tabbatar da alkawari ba zai ɓata aikinka daga duniya ba idan me? Idan ka kiyaye wannan addu'a. Idan ka kiyaye wannan addu'a, sai dai kar ka manta a cikin addu'an akwai abin da su bayin Allah suke cewa, innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Kaga kenan akwai sharaɗin cikakkiyar biyayya ga manzon Allah. Ba zai yiwu mutum ya bar Annabi Muhammad sannan ya riƙe wannan addu'an ya tsira a kiyama ba. Akwai sharaɗin sai ka bi sunnar Manzon Allah. Idan ka bi sunnar Manzon Allah, ka gyara zuciyarka, kana wannan addu'a, to Allah ba zai ɓata aikinka ba daga duniya kafin a je lahira. In ka dubi tafsirin Ibn Ashur, shine At-Tahrir wa Tanwir, a juz'i na 4, shafi na 876, ya ce ma'ana nafi ida'ati amalihim, abin da Allah yake nufi da cewar ba zai ɓata aikinsu ba shine nafyu ilga'il jaza'i anhu. Duk aikin da kai idan mai kyau ne, a ranar tashin kiyama zaka samu lada a kai. Ja'aluhu kabba'i ghairil hasil fi yadi sahibihi, domin akwai mutanen da za su tashi a filin hisabi, abin da suka aikatan da an kawo sai su tarar babu komai, ya zama ƙura, wanda Allah da kansa ya ba da labari.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Kaga Allah maɗaukaki ya ce zai ɗauki aikin da duk mutum ya yi, idan Allah ya ɗauka sai ya niƙar da wannan aikin, a maishe shi ya zama ƙura gaba ɗaya, babu lada, babu wata moriya da mutum zai samu ƙarƙashin wannan aiki. Saboda haka Allah ya yi alkawari, tabammanatil istijabatu, idan dai mutum ya amsa ma Allah Tabaraka wa ta'ala, idan an amsa ma kiran Allah, kaga kenan akwai sharadi. Saboda haka yasa cikin abin da suke cewa, innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ashe idan mutum ya amsa, to kamar ya gaskanta adamu ida'atil amali, kamar ya gaskanta ne cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bata aikinsa ba idan fa kayi biyayya ga manzon Allah. Saboda haka wannan magana da ta zo a ƙarshen Suratu Ali Imran sai ya zama tatminan liqulubihim min azza wa jalla adamal qabuli. Allah ya kawo mana wani albishir ne. Allah ya kawo mana albishir. Babu shakka riko da addini abu ne mai wahala, to amma sai Allah ya mana albishir, mu gyara zukatanmu, mu dage wajen kwaikwayon manzon Allah, mu ƙara da addu'a, mu gyara, mu yi biyayya, mu riƙe addu'a. To idan mun riƙe waɗannan abubuwa guda uku, an gama. Allah zai biya mu ladar duk ibadar da muka yi. Shine Ibnu Ashur ya ce, wa fi haza dalilun ala annahum aradu min qawlihim. Wannan shi ya fassara addu'ar da suka yi. Ya nuna cewar mutum yakan yi addu'a ya dunkula ma'anar, babu mai iya gane ta sai Allah, saboda shi Allah ya san harshenka, ya san zuciyarka. Amma idan ka dubi zahirin ayar Alkur'ani, abin da suka ce, wa atina ma wa'adtana ala rusulika, Allah ka ba mu abin da kai alkawari za ka ba mu ga manzanninka. Me suke nufi? Ta haƙiƙa ƙabuli a amalihim. Wato suna cewa Allah ka tabbatar mana ka karɓi ayyukanmu, Allah ka riƙa karɓan ibadar da muke yi, wal isti'azati min al habti. Saboda haka mutanen ƙwarai da'iman suna neman tsarin Allah kada Allah ya ɓata ayyukansu alhali bu sani ba. Saboda haka yasa wannan kalma da ta zo a cikin Suratu Yasin, kalma ta al-istihza'u, izgilanci ga addinin Allah da manzanni da kuma Allah shi kansa, ba ƙaramin haɗari ba ne ga rayuwar mutane. Don mutumin da ya izgilanci, to babu shakka sai ya yi nadama a ranar tashin kiyama. Kuma idan mutane suka sa izgilanci a gaba, to Allah kuma zai iya hallaka su. Ai shi yasa ya ba mu misali da mu'minu Ali Yasin, wannan bawan Allah da ya musulunta, ya taho yana ba da kariya ga manzannin Allah.
Me ya faru da shi? Allah ya hallaka mutanen garin. Me yasa? Saboda mutanen garin sun yi izgilanci ga waɗannan manzanni da shi wannan malami. To shine Allah yake nuna mana bai fa daina ba, har yanzu idan aka yi izgilanci ga addininsa, Allah Maɗaukaki zai iya hallaka mutane. Me ya ce a gaba? Alam yarau kam ahlakna.
كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Allah ya ce, alam yarau, shin mutane ba su gani? Kam ahlakna qablahum min alqurun, karnoni nawa muka hallaka kafin zamanin su. Wallahi ba mu gushe ba muna jin archaeologists suna cewa an tono ƙashin wani, an gani ya yi rayuwarsa shekara kamar miliyan 2 da suka wuce, wani ya fi haka. Babu wanda ya san daɗewar duniyan nan sai mahaliccinta. Shi ne Allah ya ce, ta kuyi tunani mana, al'umma nawa na hallaka saboda izgilanci. Na ɗaya kenan, annahum ilaihim la yarji'un. Duk wanda aka ce an hallaka shi, babu waɗanda suka dawo, ko akwai? Ai ba ma hallakawa ba, idan aka ce wani naka ya rasu, to wallahi ko rabu kenan sai ranar tashin kiyama. Kar ka ɗauka wa ya tafi ya ɓata. A mai Allah ya ce a gaba?
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Allah ya ce wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun. Kuma babu wasu al'umma da muka hallaka, babu wani ɗan adam da ya mutu face gaba ɗayansu waɗanda ake halarto su ne a wajenmu. Kai za ka ɗauka idan mutum ya mutu shi kenan ya tafi, ba inda ba kuma ba za a sake samun shi ba. Sai Allah ya ce a'a, tattarawa ake yi. Akwai inda ake kai rai na mumini, akwai inda ake kai rai na kafiri. Yanda ka ga mun haɗu a masallacin nan, wallahi haka ake tara rayuka a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce wa in kullu lamma, inda zaka dubi tafsirin gurin, malamai ke cewa magana ta kai rantsuwa. Allah ke nuna cewar duk wanda ya mutu bai bata ba. Kowaye aka ce maka ya mutu, wallahi Allah ya haɗa shi da wasu mutane a wani guri, yana nan. To wannan ya taho misalinsa da yawa a cikin Alkur'ani, kamar misali a suratul Waqi'a, wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'usun. Kafirai suke cewa yanzu idan mun mutu mun rududdige, mun zama turbaya, kasusuwar ma wato sun ɓace, a inna lamab'usuna, za a tada mu, awa aba'una al-awwalun, har da iyayenmu. Sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad ka gaya musu, qul innal awwalina wal akhirina, tun daga mutanen farko zuwa na ƙarshe, lamajmu'una, tattara su ake yi, ila miqati yawmin ma'lum, zuwa ga tsayuwar wata rana sananniya, ita ce ranar hisabi. In ba dan Allah ya alƙawarin wannan ranar za ta zo ba, da yanzu nan an haɗa su. Amma saboda wannan alkawari sai zama ana tattara su, ana tattara su, lamajmu'una. Ashe kaga idan mutum ya mutu, kar ka ɗauka ya ɓace, yana nan ba inda ya ɓace. Dukkan mutane, kuma ba ma mutane kaɗai ba, jami'ul makhluqati fi hadhihi dunya, duk wata halittar Allah da take duniyan nan, wa fi kafatil ahwali fi mahdarillahi tabaraka wa ta'ala. Duk wata halitta da ka sani ta mutu, Allah zai tada ita, ba ma ɗan adam kaɗai ba, domin wannan ya tabbata cikin ayar Alkur'ani kuma ya zo a hadisin manzon Allah. Dabbobi da kake gani su ma Allah sai ya sake tada su, bare kuma ɗan adam. Wannan alkawari ne na Allah wanda ya zo a cikin ayoyi daban-daban na Alkur'ani. Misali a Suratu Tagabun, yawma yajma'ukum liyawmil jam'i. Me yasa Allah ya kira shi haka? Saboda ai tattara mutane da ake a wannan ranan, yasa Allah ya ce zalika yawmut tagabun. Wannan yana cikin sunayen ranar tashin kiyama. Idan ka dawo Suratul Nisa'i aya ta 87, Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Babu abin da ya cancanta abota maface Allah. Allah nan yana tattaro ku zuwa ga ranar kiyama.
Sai Allah ya ce la raiba fihi, babu kokonto akai. Tunda Allah ya faɗa, ya ce wa man asdaqu minallahi hadisa, wa yafi Allah gaskiyan zance? Idan ma baka yadda ba, ka yi tunanin girman Allah wanda ya yi kowa da komai, shi yake cewa yana tattara bayinsa ne. Kaga ya gwada cewar mutane ba watsewa suke ba idan sun mutu. Haka nan a suratu Ali Imran aya ta 9, rabbana innaka jami'un nasi, wanda wannan yana daga cikin sifofin Allah, jami'un nasi li yawmin la raiba fihi. Allah shine mai tattara mutane, ana tattara su zuwa ga ranar da babu kokonto, wannan rana tana zuwa. Inna Allaha la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawura. Haka nan a suratu Hudu aya ta 103, Allah maɗaukaki ya ce inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azabal akhirah, zalika yawmun majmu'un lahun nasu, zalika yawmun majmu'un lahun nasu wa zalika yawmun mashhur. Wannan ita ce rana da ake tattaro mutane gare ta, kuma ita ce ranar da za a halarce ta, don babu ɗan adam da ba zai bayyana a wannan filin ba. Shi yasa Allah ya ce la takhfa minkum khafiya, duk iya ɓuyanka ba za ka ɓuya ba sai Allah ya kawo ka a filin hisabi. In ka dawo suratul mursalati aya ta 38, haza yawmul fasli jama'anakum wal awwalin. Allah ya ce wannan rana ita ce ranar raba gardama, mun tattaro ku da na farko. In ka dawo suratul Kahfi aya ta 47, Allah ya ce wa hasharnahum falam nugadir minhum ahada. Mun tattaro ‘yan adam, ba mu bar ɗan adam guda ɗaya ba. Kaga ya gwada cewar mutane akan lissafi suke. Dalala lahum ala wujudi sani'i wa qudratihi ta'ala, wanda ke nuna maka akwai Allah, kuma yana nuna maka Allah nan yana da cikakken iko. Saboda haka idan ya ce yana yi, kar ka yi mamaki. Idan aka ce duk wanda ya mutu akwai inda Allah yake kai shi, Allah yana tattara mutane, kar ka ɗauka wannan mai wuya ne gare ka. Sai Allah ya ce, ah, ga wata ayar gare su, wa ayatul lahumul ardul maitatu.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Idan aka ce Allah yana tattara mutane, kake mamaki. Idan aka ce Allah zai tada matattu a ranar kiyama, kana mamaki. Sai Allah ya ce wa ayatul lahum, to ga abin lura, ga abin lura ga mutane. Al'ardul maitatu, ƙasa ta mutu. Ai kaga yanzu muna rani, ana rani. Allah ya ce a hayaina ha, amma sai mu raye ƙasa. Da damuna ta zo, ko ina ka duba daji zaka ga shuka ne kore. Rani ne gashi nan komai ya mutu. Al'ardul maitatu, babu shakka ƙasa matacciya ce. Da za a ce ka ɗebi ƙasar ka ciro iri da yake jikin ƙasan, ba za ka iya ba. In ka ɗiba, duk rariyar da ka yi amfani da ita ba za ta baka iri ba. Amma da ruwan sama ya sauko, iri wanda idonka bai taɓa ganinsa ba, za ka ga shuka ya fito da ƙarƙashinsa. Saboda haka za ka ga wasu ciyayi, sai ka yi dinga mamakin ina aka samu irinsu. Ƙasar dai matacciya ce, wa ya kawo irin? Shine Allah madaukake cewa akhrajna minha habban, sai gashi mun fitar da hatsi, fa minhu ya'kuluna, daga wannan hatsin ma suke cin abinci. In ba dan Allah ya raya damuna ba, an samu amfanin gona, mutane mutuwa za su yi. To wannan bai isa aya gare ku ba cewa Allah zai iya tada mutum? Sai ya ce me?
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Allah madaukake cewa ja'alna fiha jannatin min nakhilin, muka sanya aka samu gonaki, gonaki na dabino, wa a'nabin, da itatuwan inabi, wa fajjarna fiha min al'uyun, muka wato fitar da idanu ruwa. Allah ya bubbugar da idanu ruwa a cikin ƙasa. Da ruwan ma yayi wahala, ko da guga samun rijiyar da zaka ɗebo yana da wuya. Amma in damuna ta kai damuna, wani wurin ma baka buƙatar ma rijiya, sai kaga ruwa na bubbugowa da kansa.
Kamar ba a yi ba rani ba, Allah Maɗaukaki ya raya ƙasa gaba ɗayanta. Sai Allah ya ce me?
ليأكلوا من ثمره أفلا وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Wa ma amilatu aydihim. Liya'kulu min samarihi, Allah ya ce lallai suna ci daga 'ya'yan itatuwan, domin idan damuna ta zo, 'ya'yan itatuwa daban-daban ake samu a duniya masu amfani. Wa ma amilatu aidihim, Allah ya ce kuma ba hannuwansu ne suka aikata su ba. Za ka ga gwangwaro, mangwaro, ayaba, abarba, ga abubuwa daban-daban, yadda wanda Allah ya ba da misali, icen dabino, icen inabi, itatuwa masu ɗimbin yawa. Sai ka tambaya, akwai wanda ɗan adam ya taɓa yinsa? Ɗan adam ya taɓa yin mangwaro? Ɗan adam ya taɓa yin abarba? Allah ya ce wa ma amilatu aidihim, ba hannuwansu ne suka yi ba, Allah shi ya yi, kuma ya yi daban-daban. Babu wanda ya san adadin ‘ya'yan itatuwan duniya sai Allah. Amma Allah ya ce afala yashkuruna, yanzu ba za su yi godiya ba? Allah ka sa muna cikin masu gode maka. Saboda in ka dubi ni'imar Allah, babu wanda ya san yawanta sai Allah. Amma godiyar wallahi ba kowa ke iya yin ta ba. Wannan ya zo sau biyu a cikin suratu Yasin, kamar yadda za mu karanta can gaba. Walahum fiha manafi'u wa masharibu afala yashkurun. Allah ya ce afala yashkurun, shin ba za su yi godiya ba? A wannan suran Allah ya yi tambaya, ba za a yi godiya ba sau biyu. Me yasa? Saboda masu godiyan ba su da yawa. Akasarin halittun Allah, akasarin 'yan adam halakakku ne. Allah ka tsare mu. Wannan babu shakka haka ya zo, za ka gani a suratul Baqara aya ta 243, walakin aksaran nasi la yashkurun. Allah da kansa ya faɗa, ya ce mafi yawan mutane ba sa godiya. A suratul Mu'minuna aya ta 78, wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah shi ya samar muku da ji da gani, Allah shi ya samar muku da zukata. Qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne kuke yin godiya a kai. Saboda ni'imar Allah ɗin, hatta kai da kake iya godewa, godiya taka kaɗan ce. Shi yasa annabi ya koya wa Mu'azu addu'a, rabbi a inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah ka taimaka min akan iya zikirinka da godiya gare ka da kyakkyawar ibada gare ka. Saboda godiya ga Allah tana da wahalan gaske. Shi sa Allah ya ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne na ni'imar Allah ma kuke iya godiya akai. In ka dawo suratu Gafir aya ta 61, inna Allah lazu fadlin ala nasi, lalle Allah mai yawan falala ne ga mutane, walakin na aksarahum la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa godiya ga Allah. A suratu Saba'i aya ta 13 Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, masu godiya daga cikin bayina kaɗan ne. Allah ka samu cikin su. Saboda haka mutum ya riƙi wannan addu'a da annabi ya koya wa Mu'azu, shi ke sa mutum ya tabbata cikin masu godiya ga Allah. Duk sa'ilin da kai sallah, kar ka tashi sai ka yi wannan addu'a. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah ka taimaka min akan zikirinka da godiya gare ka da kyautata ibada gare ka. Idan kana yin wannan a ƙarshen kowace sallah, to insha Allah Allah zai saka a cikin masu godiya gare shi. Saboda ka ce ya taimake ka ai. Allahumma a'inni, Rabbi a'inni, ka taimaka min. Shi ko Allah ya ce, ud'uni astajib lakum, ku kira ni zan amsa. To idan ko kana wannan addu'a kowace sallah, Allah zai saka cikin masu godiya gare shi. Allah ka sa muna ciki. Sai Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja.
خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci ma'aura gaba ɗayansu. Ka duba, banda Allah babu mai haka, shi yasa sai da ya kawo kalmar subhana. Tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci ma'aura. Allah shi ya halicci namiji, ya halicci mace. Duk abin da ka sani, sai Allah ya ce mimma tumbitul ardu, Duk abin da ƙasa take tsirarwa akwai namiji akwai mace. Wa min anfusihim, hatta su kansu mutane akwai namiji akwai mace. Sai Allah ya ce wa mimma la ya'lamuna, daga ma abin da su ma ba san su ba. Don babu wanda ya san faɗin mulkin Allah sai Allah. Saboda haka yasa masana kimiyya har yanzu sai ka ji an ce maka an gano wata halittar da da ba a taɓa ganin ta ba. Ai dama wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Sai dai ka ɗauki littafi kai ta rubutawa har ka gaji, amma babu mai iya ƙididdige halittun Allah sai Allah. Kaga Allah ya nuna cewar duk wani tsiro akwai namiji akwai mace, a halittar mutane akwai maza akwai mata, wa mimma la ya'lamu. A suratu Zariyat aya ta 49 ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. To kaga nan ya gama komai. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tazakkarun. Duk wata halitta Allah maɗaukaki yayi ta iri biyu ne. In ka dubi littafan tafsiri, kamar misali fassaran al-Imam al-Qurtubi ya ce sinfaini wa naw'aini mukhtalifaini. Kowace halitta Allah yayi iri biyu, nau'i biyu kuma daban-daban. Akwai namiji akwai mace, akwai sama akwai ƙasa, akwai rana akwai wata, akwai dare akwai yini, akwai duhu akwai haske. Kaga yana nufin kowane abu Allah ya yi shi mara. Akwai malaman da suke ɗauka wannan fassara, shine zaka ji an ce maka wato Allah ya yi komai iri mai kishiya. Idan aka ce akwai sama to akwai ƙasa, idan akwai namiji akwai mace, idan aka ce akwai rana akwai wata, idan aka ce akwai dare akwai yini. To wannan shi ake nufi. Zaka gani a tafsirin Jalalaini na wannan ayar haka ya zo da wannan bayani. Haka nan tafsirin Jami'ul Bayan, al-Imam tabari ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa li kulli ma khalaqa min khalqihi saniyan lahu. Duk abin da Allah ya yi sai da ya yi mishi na biyu. Duk abin da Allah ya yi, ya yi masa na biyu, mukhalifan fi ma'anahu, kuma akasin shi. In wancan dama ne to wannan hagu ne. Allah ya yi bibbiyu ne, kuma in ka dubi rayuwar duniya haka take. Saboda haka yasa akwai duhu akwai haske. Allah ya yi komai da akasin shi. Fa kullu wahidin minhuma zawjun lil akhari. Saboda haka sai wannan ya zama ma'aurin wancan. Walizalika qila khalaqna zawjaini. Shi yasa Allah yake cewa mun halarci ma'aura, yana nufin iri biyu akasi. Dan haka yasa kamar yadda al-Imam al-Munawi yake faɗa a littafin Faidul Qadir, ya ce fal witriya fi haqqil makhluqi mahalun. Don haka idan aka maka tambaya a duniya akwai abin da Allah ya yi shi shi kadai bai da kishiya, ka ce ƙarya ne, babu shi. Me hujja? Saboda Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Komai iri biyu Allah ya yi. Saboda haka idan aka ce wani abu ne ba shi da kishiya, to sai a dawo ga Allah al-fardul ahadus samad. Wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Allah shi kadai shine wanda ba shi da kishiya. Allah kadai. Shi yasa aka saukar da suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, ba a ce wahidun ba, domin idan ka ce wahidun akwai asani, amma idan aka ce al-ahadu makaɗaici, kaga kenan alfardu wanda babu kishiya gare shi. Shi yasa a suratul Najmi ake ya ce wa annahu khalaqa az-zawjaini, sai ya fassara az-zawjaini da cewa az-zakara wal unsa. A suratul Zukhruf aya ta 12 ya ce wallazi khalaqal azwaja kullaha, wallazi khalaqal azwaja kullaha, wanda ya halicci ma'aura gaba ɗayansu. Kaga ya gwada cewa duk abin da ka sani akwai ma'aura. Waja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun. To sai Allah maɗaukaki ya ci gaba da ba mu misalin kuduransa, ya ce wa ayatul lahumul lailu.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Wa ayatul lahum, sannan ga wata aya ga mutane akan cewar idan Allah ya ce zai yi abu, abu ne mai sauƙi gare shi. Ga wata aya ga mutane. Al-lailu, dare. Kana gani dare yayi, Allah ya ce naslakhu minhu nahara, sai mu feɗe daren, sai mu ciro yini. Allah ya feɗe dare Ya ciro yini daga jikin dare. Idan yini ne, ya feɗe shi ya ciro dare, fa idza hum muslimuna, sai gashi nan suna cikin duhu. Ibnu Kasir ya ce abin da Allah ke cewa min ad-dalalati lahum ala qudratihi ta'ala al-azima, daga cikin dalilai da Allah yake nuna ma ɗan adam na ƙudurarsa, babu abin da ya fi ƙarfi Allah ya yi shi. Ƙudurar Allah tana da girma. Daga ciki akwai khalqul laili wan nahar, halittan dare da yini. Haza bi zalamihi wa haza bi diya'ihi. Dare Allah ya tsara shi mai duhu, yini Allah ya tsara shi mai haske. Waja'alahuma yata'aqabani, sai kuma Allah ya sa suna bin juna. Wannan ya zo, idan ya zo sai wancan ya biyo bayansa. Fa haza in haza yaji'u haza fa yazhabu haza, wannan ya zo, wancan ya tafi. Wa yazhabu haza fa yaji'u haza, wannan ya zo, wancan ya tafi. Wanda shine ya faɗa mana a Suratul A'rafi, yughshil lailan nahara yatlubuhu hasisa. Allah ya sanya dare da yini suna maye gurbin juna. Ko ka taɓa ganin hannun da yake canza su? Wannan ƙudura ta Allah ta isa ta nuna maka cewar ba abin da ya gagara Allah. Kuma wannan tsarin da Allah ya yi ma duniya, ana cire yini a kawo dare, a cire dare a kawo yini, shine dalilin daɗin duniya. Inda Allah zai bar rana ce kaɗai, halaka ne. Inda Allah zai bar dare ne kaɗai, halaka ne. Amma sai Allah ya sanya akwai dare akwai yini. Saboda me? Jama'a su ji daɗin rayuwarsu ta duniya. Kaga wannan ya nuna ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala ga ɗan adam. Sannan ba a taɓa samun latti ba, babu latti a sha'anin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce yughshil lailan nahara yatlubuhu hasisa. Wannan yana bin wannan da sauri, wancan yana bin wannan da sauri. Ba kamar ɗan adam ba ne. Shi ɗan adam idan aka ɗauke shi aiki, in ma kaga ya dage yana zuwa kullum, to shekaran farko ne, ko kuma bai samu mukami ba. Da zaran ya samu mukami, to sai ya ga dama zai je ofis ko? Saboda haka sai gwamnatin ma ta rushe. Amma gwamnatin Allah ba haka yake ba. Da Allah ya ce rana ki aiki, ba ta taɓa fashin sakan ɗaya ba. Da Allah ya ce dare ka yi aiki, bai taɓa fashin sakan ɗaya ba. Wannan shi ya nuna maka cewa a cikin halittun Allah, kamar da manzon Allah ya faɗa, babu wanda baya ma Allah biyayya kamar ɗan adam. Manzon Allah ya ce duk halittan da Allah ya yi karkab, babu mutumin da biyayyarsa ga Allah ta fi ƙaranci sai ɗan adam. Saboda ka ko kiyashi da kake gani, biyayya da yake ma Allah ya fi namu. Bare halittu manya waɗanda Allah Maɗaukaki bai ƙaddara musu ma su saba ma Allah ba. Don haka yasa a lokacin da zai halicci sama da ƙasa, sai da ya tambaye su, i'tiya tau'an aw karhan, za ku zo ma umarni na da so ko a halin ƙi? Wace amsa suka bayar? Bal ataina.
قالتا أتينا طائعين.
Saboda haka sama da ƙasa suka ba da amsa, suka ce ma Allah, za mu bi umarninka muna masu biyayya babu saƙo. Ai wannan ya zo a cikin Alkur'ani. Saboda haka yasa kaga dare da yini babu latti babu fashi, saboda ba su saba alkawarin da suka yi ma Allah a farkon halittarsu. Allah ka sa muna cikin masu biyayya gare ka, ka gafarta mana kurakuranmu. Allah madaukakin sarki, ka sa muna cikin waɗanda ke samun gafara a filin hisabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله